Dan yanzu in mace ta ce za ta aure ka, in ba ka dage da kiyamun laili ba, wallahi sai ta aure ka. Allah Allah mala, akwai wadda ta gaya wa wani, ta ce aurenka nake so zan ya ce ke? Ya ce ba da niyyar aure ba zan yi ba. Ta ce to wallahi sai ka aure ni. Ya ce har da wallahi? Ta ce wallahi wallahi sai ka aure ni. Ya ce to ma gani in ma mai ya ce ke. Ya ce ba zan yi ba, ba zan aura ba. Wallahi malam, sai ga mutumin nan an wayi gari da ta shiga ta fita, ta shiga, su suka san me suke yi, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita. Wata rana ya aka yi, ya aka yi, wani abokin sai ya gayyace shi ya kawo mai ziyara gida. Ashe tana da alaka da abokin, ta ɗauki nauyin yin abincin da za a tarye shi. Bai sani ba, ta masa barbaɗe, ta barbaɗe shi gaba ɗaya. Ya zo ya ɗebi girki har da ƙari. Ai ana koma sai fara buga waya. Ta ce ya dai, waye? Ni ne wane. Kai waye? Ka yi bayani. Ya ce gashi yana so zai fara zuwa. Ta ce yau ka dawo? Ya ce ya gane kuskurensa ne ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka sa mu fi ƙarfinsu. Allah ka, ina gaya miki wannan hajiya, ina gaya miki wannan, wato Allah Allah raba mu da barbaɗe mata. Ai mata suna barbaɗe ko? Kin san me yasa na ga baki wannan kissar? Wallahi ki kula da mijinki, dan na san hankalinki ya tafi wani wuri can. Ki kula da mijinki. Duk wani wasa na dutse a gaban gilashi kara yadda da shi. Yaro ne nisanci bakin rijiya, ba wurin wasan ka ba ne. Ko da wasa ta zo tana mijinki mijinki, ko yana magana, ni wallahi wasan da nake ba, ni kaza kaza. Ki bi a hankali. Kwanan nan wata baiwa Allah ta ce malam ka taya ni bakin ciki. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi yau ga yar aiki na ita ce kishiyata, yar shara na na gidana, ita take min shara, ita nake dakawa tsawa, ita take kaza. Ta ce tuntunin an gama, ya je ya gigita a kanta kuma ya aure ta. In dai namijin wannan zamani ne, wallahi bai da garanti malam, ba shi da tabbas. Da haka kin ga wannan barbaɗe matan, Allah kiyaye in mijinki ne za a yi wa. Allah kare.